To, assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a labaran PMB TV wanda ne Sadiq Nuhu zan karanto. Farko ga kanun su. Jam'iyyar APC ta naɗa tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari shugaban kwamitin babban taro na jam'iyyar. 'Yan sanda a jihar Lagos sun cafke masu yi wa mutane barazanar fallasa hotunan tsaraici. 'Yan jarida sun jikkata a wani hatsarin mota a jihar Bauchi da ke arewa maso gabacin Najeriya. Akalla mutane 31 suka rasa rayukansu sakamakon fashewar wani abu da ya auku sau uku a wani masallacin 'yan Shi'a a Pakistan. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da masu fafutuka a ƙasar Gambia sun bayyana damuwa kan cewa wata babbar kotun ƙolin ƙasar za ta iya soke dokar hana kaciyar mata. A sashen wasanni kuma, UEFA ta sanar da dakatar da ɗan ƙwallon Real Madrid Rodrigo tsawon wasanni 2. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta naɗa tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari a matsayin shugaban kwamitin shirya babban taron jam'iyyar na ƙasa. Wata sanarwa da sakataren jam'iyyar na ƙasa Ajibola Basiru ya fitar ta ce Aminu Masari zai maye gurbin gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma a matsayin shugaban kwamitin gudanar da babban taron jam'iyyar na ƙasa da za a yi gaba kaɗan. Rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta ce ta kama mutane uku bisa zargin ta intanet da ƙwace kuɗi ta hanyar yi wa wata mata barazanar sakin hotunan ta na tsiraici. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Legas Obi Obuwari ya ce an kyafce maza biyu da mace ɗaya bayan wata ƙara da aka shigar, inda aka bayyana cewa waɗanda ake zargin sun riƙa neman kuɗi tare da barazanar fallasa hotunan tsiraicin. Binciken ya kuma nuna ɗaya daga cikinsu ya shiga wayar salula na wadda ta shigar da ƙarar ba bisa ƙa'ida ba, sannan ya kwashe hotuna ya haɗa baki da sauransu. Ewubiri ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Legas Kayode Ojapinwa ya umarci a fara bincike nan take wanda ya kai ga kama mutanen. A halin yanzu suna tsare a hannun 'yan sanda kuma za a gurfanar da su a gaban kotu yayin da bincike ke ci gaba domin kare sauran 'yan ƙungiyar da suka tsere. Ya ƙara da cewa rundunar 'yan sandan jihar Legas ta sake jaddada ƙudurinta na yaƙi da laifukan intanet tare da kira ga jama'a da su kare bayanansu na sirri da kuma kai rahoto na duk wani laifin intanet da ake yi ba bisa ƙa'ida ba. Wasu 'yan jarida da ke aiki na rahoto a bikin ƙaddamar da ayyuka na hukumar raya arewa maso gabacin Najeriya a jihar Bauchi sun jikkata a yau Juma'a sakamakon wani mummunan hatsarin mota. 'Yan jaridan da suka fito daga kafafen watsa labarai da dama suna cikin tawagar NEDC a ƙarshen jagorancin ƙaramin ministan raya yankuna Uba Mai Gari domin miƙa ayyukan da aka kammala ga gwamnatin jihar Bauchin. Hatsarin dai ya faru ne akan hanyar Yashi Yalwa Duguri da ke ƙaramar hukumar Alƙaleri, jim kaɗan bayan tawagar ta ƙaddamar da aikin gidan karatu na sakandare na gwamnati a Yalwa Duguri. Rahotanni sun ce 'yan jarida masu ɗaukar hoto da dama sun samu raunuka daban-daban a yayin wannan hatsari. Majalisar Ƙoli kan harkokin shari'ar Musulunci ta sake nanata kiranta da a tsige shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya Joash Amupitan domin a cewarta ba zai yi adalci a babban zaɓen Najeriya da ke tafe ba. Wannan na ƙunshe cikin wata sanarwa da majalisar ta fitar wanda sakataren janar na ƙungiyar Nafi'u Baba Ahmad ya sanya wa hannu. Wannan takarda ta fitar ƙarin bayani ne ga wacce ta fitar a ranar 28 ga watan Janairu da ya gabata, wanda a cewar majalisar an yi mishi fassarar da ba daidai ba. Babu ruwanmu da batun addini, magana ake ta nagarta da inganci. Najeriya ta gudanar da zaɓuka da dama tun daga samun 'yancin kai a 1960 zuwa yanzu, kuma ba a taɓa samun lokaci da aka yi amfani da addini wajen amincewa ko ƙin amincewa da sakamakon zaɓe ba, a cewar majalisar. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya fitar da wata sanarwa a yau Juma'a inda ya Allah wadai da mummunan hari da aka kai a jihar Kwara da ke arewacin Najeriya, inda aka kashe mutane da har yanzu ba a kammala tantance yawansu ba. Sanarwar da ofishin ya fitar a shafukan sada zumunta ta ce muna miƙa alhininmu ga iyalan waɗanda wannan kisa na rashin hankali ya shafa, kuma muna maraba da matakin shugaba Tinubu na tura dakaru domin tsare ƙauyuka da ke yankin. A ranar Talatin makon nan ne wasu mahara da ake zargi masu tsatsauran ra'ayin addini ne su kai hari kan ƙauyukan Woro da kuma Nuku, duka da ke ƙaramar hukumar Kaiama a jihar Kwara, inda suka kashe mutane fiye da 100. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa zai iya sake ƙaddamar da hare-hare a Najeriya matuƙar bai gamsu da ƙoƙarin ƙasar wajen daƙile hare-hare akan mabiya addinin Kirista ba. Trump ya bayyana haka ne a jiya Alhamis a lokacin da yake jawabi a ranar addu'a ta ƙasar Amurka karo na 74 wanda aka yi a birnin Washington. Duk wanda ya kai wa Kiristoci hari ya san dole Trump zai bayar da martani mai zafi. Na san magana babu daɗi, amma ita ce maganar gaskiya, a cewar shugaban Amurka. A lokacin taron addu'ar, Trump ya bayyana zuwan uwar gidan shugaban Najeriya Rema Tinubu a lokacin addu'ar, inda ya yaba mata sannan ya ce mace ce.
Mai mutunci da kuma kima. Trump na bayani ne kan zargin da aka yi ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya, da Najeriya ba gaskiya ba ne. Shelkwatar tsaro ta ƙasa ta tabbatar da kasancewar sojojin Amurka a Najeriya, amma da cewa ba sojojin yaƙi ba ne. Shelkwatar tsaro ta rawaito cewa jami'an Amurka da wata tawaga ta musamman kawai na bada shawarwari, gina ƙwarewa, ilimin soji da kuma musayar bayanan leƙen asiri, tallafin kayan aiki da tattauna dabarun tsaro. Daraktan yaɗa labaran tsaro, Manjo Janar Sama'ila Uba, ya bayyana cewa haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Amurka tsohon tsari ne da ya daɗe. Ya ƙara da cewa dukkan ayyukan ana gudanar da su ne bisa yarjejeniyoyi da ke tsakanin ƙasashen biyu domin magance matsalolin tsaro kamar yaƙi da ta'addanci da kuma barazanar da ke kan iyakokin Najeriya. Mai shari'a Anthony Olobo na babbar kotun tarayya da ke Enugu ya ba da umarnin cewa gwamnatin Birtaniya ta biya diyyar fam miliyan 20 ga iyalai kowane ɗaya daga cikin masu haƙar kwal mutum 21 da masu mulkin mallaka suka kashe a jihar a shekarar 1949. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya rawaito cewa kisan kiyashin ya faru ne a mahaƙar kwal ta Valley Coal Mine a ranar 18 ga watan Nuwamba na 1949, wanda a wancan lokacin ya kasance babban birnin lardin gabashin Najeriya da Birtaniya ke wa shugabanci. To akan labaran da muka kawo muku na matsayin da Majalisar Ƙoli ta Harkokin Addinin Musulunci ta ɗauka na jaddada kira na a sauke shugaban hukumar zaɓen Najeriya Joash Amupitan saboda zargin nuna ɓangaranci ga addini. Muna fatan kasancewa yanzu haka kai tsaye tare da Sheikh Muhammad Nuruddin, shugaban kwamitin na Islamic Research Da'awa Foundation da ke nan Abuja, don mu ji ƙarin bayani tare da shi. Sai dai ga alama akwai wato tangarɗar hanyoyin sadarwa. Muna fatan kafin mu karkare labaran za mu kasance tare da shi. Yanzu kuma sai sashin labaran ƙetare. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da masu fafutuka a ƙasar Gambia sun bayyana damuwa kan cewa wata babbar kotun ƙolin ƙasar mai yiwuwa ta soke dokar hana yi wa mata kaciya a ƙasar ta Gambia. Su bayyana cewa idan aka soke haramcin yi wa mata kaciya, hakan zai iya haifar da matsaloli da kuma mace-mace mata, musamman jarirai. Kashi 76 na mata da 'yan mata a ƙasar wanda ke da yawan mabiya addinin Musulunci ana musu kaciya saboda batutuwan da suka shafi addini da kuma al'ada. A duk duniya sama da mata da 'yan miliyan 230 akan yi wa wannan aiki, kuma suna buƙatar sabis na kulawa a yayin da duniya ke bikin ranar rashin juriya ga kaciyar mata ta duniya. Hukumomi a ƙasar Mali sun kama ɗan jarida. Hello, assalamu alaikum. Akarmakallahu, barka da kasancewa tare da mu a cikin labaran PMB na wannan lokaci.
Barkanmu dai, ina ga.
Akarmakallahu, kana tare da mu?
Ina tare da ku, ban sani ba ko kuna ji na.
Eh, muna jin ka, akarmakallahu, muna jin ka.
To madalla.
Sai dai kamar kyamarar ka ta zama upside, kamar ko juya ta ya zama na aseti.
To ku yi haƙuri, za a gyara.
Na'am. Ok, to akarmakallahu, kana tare da mu?
Ina tare da ku.
Kwamitin koli da ke kula da harkokin shari'ar Musulunci a Najeriya ya fitar da wasu sanarwa a yau Juma'a na cewa yana nan akan matsayin da ya ɗauka na cewa ilalla gwamnatin tarayya ko shugaban Bola Tinubu ya sauke shugaban zaɓen Najeriya Joash Amupitan saboda ta yi zargin cewa yana nuna ɓangaranci ga addini. Wannan ko ya biyo bayan matsin lambar da Amurka ke gwamnatin Najeriya cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya, kuma aka ruwaito shi shugaban hukumar zaɓen yana jaddada cewa eh, akwai wannan batun. Shine kwamitin ƙoli na harkokin addinin Musulunci a Najeriya suke ganin kamar shi a matsayin shi na shugaban hukumar zaɓe da zai jagoranci a zaɓuɓɓukan da ke tafe a Najeriya, bai kamata a ce ya ɗauki wani ɓangare musamman a harkar addini ba. Ko wani ƙarin haske za ka yi a matsayinka na memba na masu da'awa da kira zuwa ga addinin Musulunci a Najeriya kan matsayar da ita a majalisar ƙoli ta ɗauka akan batun sauke shi shugaban hukumar zaɓe a Najeriya?
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da farko dai ina tsammanin kowa ya san matsayarmu a Najeriya ta ƙoƙarin kira zuwa ga haɗin kai.
Da kawar da bambance-bambance da kuma abin da ake kira religious tolerance, wato kyaliya da ta shafi batun addini. A wannan majalisa ta koli ta shari'ar musulunci tana ganin hakan kamar daidai ne, shi yasa ta ɗauki wannan matsaya. Amma mu muna ganin cewa dole fa sai ana yin wasu abubuwa na kau da kai a Najeriya sannan za a zauna lafiya. Idan ana so a yi maganar cire shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, ya kamata kiran ya fito daga bakin 'yan siyasa. Ya kamata kada a bashi kamanni na addini. Domin me? Domin wannan yana iya jawo damuwa akan zaɓen Najeriya, a fara bashi maganar addini ya kawo rashin zaman lafiya. Don haka ina gani da an bi ta hukumar abin nan National Assembly ko kuma wasu ƙungiyoyi waɗanda ba su da alaƙa da addini su fitar da wannan sanarwa ya fi mana. Domin magana ce wacce take iya sosaran wasu masu addinin, a zo a kawo maganar zaɓe, a kawo addini a maganar zaɓe, ya zama mana matsala nan gaba.
To akramakallahu Digital Imam, daga cikin dalilan da su majalisar kolin harkokin addinin musulunci suka bayar shine irin tsarin nan ne da a kundin tsarin mulkin Najeriya wajen naɗa shugabannin da za su riƙe hukumar shafi kowa da kowa kamar ita hukumar INEC. Dole wanda za a naɗa ya zamana ba shi da alaƙa da wata jam'iyya ta siyasa ko wani ɓangaranci na addini saboda a samu adalci a lokacin zaɓuɓɓuka. To amma kuma an ji wata sanarwa da ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya cewa ita bata ga wani dalili saboda kalaman da shi shugaban hukumar zaɓe ya yi ba na cewa a ga zaɓe ta Najeriya. Alama abin yana so ya ɗauki wani sabon salo kenan?
To ai dama abin da za an wani ɓangare na addini a siyasar Najeriya. To da yake addini is very sensitive, wato yana da ƙarfi sosai a zukatan 'yan Najeriya, zai iya kawo tashin tashina. Yanzu a ce Kiristoci sun ɗau matsaya, Musulmai sun ɗau matsaya tun kafin a zo zaɓen. To idan aka zo aka sanar da zaɓen, in shi ne ba a cire shi ba, ya sanar da zaɓen, Musulmai watakila su ce ba yi musu adalci ba. In kuma aka cire shi, Kiristoci shin za su yi shiru a ƙasar nan a ce an cire shugaban hukumar zaɓe ne saboda addini, saboda musulmai sun koka? Kana ganin za su yi shiru? Shi yasa na ce maka da an bi ta majalisar ƙasa ko kuma ta ƙungiyoyin sanya wato ƙaimi, pressure, sun fito ba da sunan addini ba, suka nuna cewa ba zai iya yin adalci ba saboda dalilai kaza da kaza, da zai fi haifa mana ɗa mai ido. Wannan ita ce matsayata.
To Sheikh, ga alama dai waɗannan batutuwa da ake akan shugaban hukumar zaɓen ta Najeriya saboda kalaman da ya a baya ba zai rasa nasaba gaba ɗaya da zaɓukan da aka na 2023 ba, inda jam'iyyar APC ta tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa musulmi kuma mataimakin shi musulmi, wato shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da mataimakin shi Kashin Shetima, kuma daga ƙarshe aka yi nasara ya zamana su ne shugabanni, shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shi musulmi, abin da kusan ba a taɓa ganin shi a fagen siyasar Najeriya ba. Wannan tun lokacin da ake hada-hadar zaɓe. Na'am.
Ya haƙuri mu gyara, ɗan jarida.
To akramakallahu.
Zaɓen da ake ganin ya fi kowane zaɓe inganci a Najeriya shine zaɓen Moshood Abiola. June 12. An tuna wannan?
Eh, June 12.
Waye mataimakinsa? Baba Gana Kingibe.
Eh, shi ma musulmi ne.
Musulmi ne kuma ɗan yankin da mataimakin nan ya fito yanzu.
Kusan irin tsarin ne ya maimaita kanshi kenan.
Shi ne ya maimaita kanshi, amma kuskuren da aka yi shi ne da aka zo aka dinga magana Muslim, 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 Muslim. Bayan shi ne farau ba. A advisor Security advisor na wannan karan ya taɓa yin takarar shugabancin Najeriya. An tuna wannan? Kuma mataimakinsa musulmi ne. To me yasa yanzu a wannan karan a 2023 aka dumama yanayin da maganar addini?
Shine batun da kai kace harkar addini is very sensitive issue a Najeriya, kamar yadda ka faɗi kenan.
Kaga a wancan karan da ba a yi maganan Muslim Muslim ba, ba a kawo rigimar addini ba. Amma yanzu sai aka zo aka yi maganar Muslim Muslim, wanda ya dugunzuma Kiristoci suke ganin ba a musu adalci ba. Haka kuma yanzu idan aka yi maganar INEC ɗin nan, aka kawo maganar addini, to Kiristoci za su dugunzuma su ga ba a musu adalci ba. Yanzu an saka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a tsaka mai wuya. Idan ya ƙyale shi, musulmai su ce ba a musu adalci ba. Idan ya cire shi, Kiristoci su ce ba a musu adalci ba.
Kuma ga shugaban Amurka a gefe yana kallo.
Ga kuma shugaban Afirka a gefe yana kallo, kuma yana jira, yana ji, kuma yana gani, yana saurare.
Ya ga ko za a cire shi ɗin.
Yawwa, idan yanzu pressure America ita ce kar a cire shi. To yanzu me muke so a yi a ƙasar? A kawo abin da zai kawo yaƙin addini a ƙasar nan? Waye shirya wa yaƙin addini a ƙasar nan? Muna ganin abin da Sudan take ciki. Muna ganin abin da Sudan take ciki. Kuma an fara ne da rigimar addini. Aka zo aka ware waɗanda ba musulmai ba, ƙarshe musulman suka kasa zama lafiya. Da haka muna kira ga malaman ƙasar nan, don Allah su ji tsoron Allah, su tausaya wa al'umman nan. Kada a kawo abin da zai kawo yaƙin addini a ƙasar nan. Idan ana so a yi maganan zaɓe, to a ba shi kamanni ta siyasa. A biyo ta National Assembly, wakilan National Assembly su fito da dalilai da za su ce shugaban ƙasa ya cire wannan mutum. Ko kuma a biyo ta pressure groups waɗanda ba su da alaƙa da addini. Domin ƙasar ta zauna lafiya. Mu abin da muke so shine a zauna lafiya.
To madalla, akarmakalla, muna godiya ƙwarai da kasancewa tare da mu da wannan ƙarin haske da bayananka.
To madalla, mun gode ƙwarai.
To madalla, masu kallon da saurare, Sheikh Muhammad Nuru Khalid kenan, shugaban Islamic Research and Da'awa Foundation da ke Abuja, malamin addinin Musulunci a Najeriya. Labarin namu za mu ɗauki na gaba gabi da lokaci ya riga kawo jiki. Akalla mutum 31 suka rasa rayukansu sakamakon fashewar wani abun da ya auku a wani masallacin 'yan Shi'a da ake sallar Juma'a a birnin Islamabad, babban birnin Pakistan, a cewar jami'an gwamnatin ƙasar. Fashewar ta auku ne a yankin Tarlai na birnin, lamarin da ya sa aka ayyana buƙatar taimakon gaggawa a asibitoci uku, inda wani jami'in gwamnati ya ce fiye da mutane 160 suka jikkata. Har yanzu ba a bayyana ainihin abin da ya haddasa fashewar ba. Yanzu kuma sai sashin labaran wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta sanar da dakatar da ɗan wasan ƙwallon Real Madrid Rodrygo wasanni 2 saboda zagin jami'an wasa a karawar da Benfica ta doke su ci 4-2 a Champions League a makon da ya gabata. Ɗan wasan tawagar Brazil ya samu katin gargaɗi na biyu dab da tashi da ta kai an yi masa jan kati sakamakon zagin da yawa 'yan wasan Benfica da zargin suna ɓata lokaci. Bayan shi kuma an baiwa Raul Asensio jan kati a karawar. Real Madrid za ta fuskanci Benfica a gida da waje a zagayen cike gurbi domin neman matakin shiga 'yan 16 da za su ci gaba da gasar Champions League, amma Rodrygo ba zai shiga karawar ba. Kocin Manchester City Pep Guardiola yana son hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta bawa ɗan baya Marc Guehi damar buga wasan ƙarshe a gasar Carabao Cup da Arsenal a watan gobe. City dai ta sayi Guehi daga Crystal Palace a lokacin da aka cinikin 'yan ƙwallo a watan Janairu da aka kammala a ranar Litinin. Ta kuma sayi ɗan wasan baya da wata da ke taka ga Newcastle United har da suka ci su ci 2-0 a wasan farko a League Cup a St James Park. To da muka kawo ƙarshen labaran, sai dai ga kanun su kafin mu karkare. Jami'ar APC ta naɗa tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari shugaban kwamitin babban taron jam'iyyar. 'Yan sanda a Lagos.
Wa mutane barazanar fallasa hotunan tsiraici. 'Yan jarida sun jikkata a wani hatsarin mota a jihar Bauchi. Labaran ƙetare kuma, aƙalla mutane 31 suka rasa rayukansu sakamakon fashewar wani abu da ya auku a wani masallacin Shi'a a Pakistan. Ƙungiyoyin kare haƙƙin dama da kuma masu fafutuka a Gambia su bayyana damuwa kan cewa wata babbar kotun ƙasar mai yiwuwa ta soke dokar hana kaciya ga mata a ƙasar. A sashen wasanni kuma, UEFA ta sanar da dakatar da ɗan ƙwallon Real Madrid Rodrigo tsawon wasanni 2. To da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na PMB a wannan lokaci, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu muke fatan zuwa muku da wasu sabbin labaran. Da fatan za mu kwana lafiya.